To, yadda za ka haɗa maganin girman gaba da kanka, to na farko dai za ka ɗebo 'ya'yan gwanda, ga su nan kamar yadda kuke gani, wannan 'ya'yan gwanda ne, sai ka wanke su, idan ka wanke su sai ka bar su sai sun bushe ras, sannan kuma sai ka daka su. Ya zamanto ko ka niƙa su ko ka daka su, inda so samu ne su fi haka laushi kamar yadda kuke gani. Yawwa, ya ɗan fi haka laushi ko yaya ne, yawwa, domin in yayi gazar-gazar ɗin in ka shafa ba daɗi. Na biyu kuma shi kenan sai ka nemo man los, idan ka nemo man los mai kyau za ka nemo, sai ka ajiye shi gefe. Na uku sai ka nemo man zaitun, man zaitun mai kyau za ka nemo, nature mai kyau na asali za ka nemo, sai ka ajiye shi gefe guda. Na uku za ka nemo man kaɗanya, man kaɗanya dai wannan namu, a wani yankin kuma muna ce mai man ciri. To man kaɗanya shi za ka nemo sai ka ajiye shi shi ma gefe. To ga shi nan yanzu dai muna da makawinat guda huɗu, muna da garin 'ya'yan gwanda, muna da man zaitun, muna da man kaɗanya, kuma ga man los. To daga nan sai ka nemo wani mazubi wanda ma'ana za ka zo ka haɗa su a ciki. Sai ka ɗebo garin 'ya'yan gwanda sai ka zuba teaspoon, teaspoon za ka zuba, sai ka ɗauko man zaitun ɗinka. Idan ka ɗauko man zaitun shi ma haka za ka tsiyaya, teaspoon za ka tsiyaya kamar yadda kuke gani ga shi nan. Yawwa, to idan ka tsiyaya teaspoon sai ka zuba a ciki, sai ka ajiye shi gefe guda, sai ka ɗauko man los ɗinka. Idan ka ɗauko man los ɗinka shi ma kuma haka kamar yadda ka tsiyaya na man zaitun shi ma haka nan za ka tsiyaya. Kun gani ga shi nan gurin, to shi ma sai ka tsiyaya shi a cikin wannan garin 'ya'yan gwandar, domin kuwa dole dole ba yadda za a yi, dole sai da shi. Idan ka tsiyaye shi haka, to shi ma sai ka ajiye shi gefe guda. Idan ka ajiye shi gefe guda sai ka ɗauko man kaɗanyarka. Wannan a daskare yake saboda a cikin firij yake, shine dalilin da ya sa ya yi haka. Yau to in ka ga dama za ka iya tayar da shi domin ka yi awo daidai da daidai. To wannan gashi nan don in kwatanta muku in nuna muku. Sai ka cuɗe su gabaki ɗayansu, ka cuɗe su gabaki ɗaya ka tabbatar da sun cuɗu. Sai ka riƙa shafawa a gabanka kullum ta Allah sau ɗaya kamar haka. Kamar haka za ka riƙa shafawa a gabanka. Bai yi laushi ba sosai, amma ya kamata ku in kuka tashi ya yi laushi sosai. Saboda samun irin waɗannan bidiyoyin akai akai akai, muna buƙatar ka mana subscribe, ka yi like, ka kuma danna alamar ƙararrawa, saboda duk lokacin da aka yi ya shigo maka direct bi iznillahi ta'ala. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo namu. Mun gode. Allah ya haɗa mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.